Kaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako a cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Jamhuriyar Nijar. Duk da dai a yau a ɗan jaridar ta sai tashi, Muhammad Ataka da ƙasar Amurka ya kwane filin, duk da ya ƙoƙarinsa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hautar ba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance, a yau dai muna 28 ga watan Jumada Ula, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta kadai a bisa wannan rangadi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani yake nan yana yi a bisa ƙololuwar jihohin ƙasar ta Nijar. A yau dai a matsayin Muhammad Ataka na ɗan jarida ya yi raskwanan ziyarce-ziyarcen tun daga jihar Agadas da Magaran, Maraɗi har zuwa jihar Diffa, jihar da shugaban ƙasa kenan a halin yanzu kafin wucewarsa ya mai babban birnin na Jamhuriyar Nijar. A don haka masu sauraro, sai ku gyara zama a cikin filin Tokaji. Muhammad Ataka ɗauke ke da sautoci daban-daban tare da jawabin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ya kafa tarihi a cikin wannan mako a kafatanin faɗin jamhuriyar ta Nijar. Masu sauraro, da wannan zan so ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurara cikakken shirin. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi, sannan ya maida shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani gida lafiya, ya kuma sa a ƙare wannan ziyarce-ziyarce lami lafiya. To kaji, masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓinku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan ranar ta Laraba a cikin shiri da muke kira shirin Tokaji. A madadin producer Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, Da kuma manajan gidan rediyo Sahara FM na jihar Agadas, da kuma Al'umma TV bugu da ƙari da Mammani Abdulkarim Mammani Isaka. Muhammad Ataka ke cewa jama'a barkamu da warhaka. Kamar yadda kuka ji daga bakin Kabiru producer, wannan filin To Kaji zai tsaya kawai bisa kan wannan ziyara muhimmiya mai ma'ana wadda ba a taɓa ganin irinta ba, wadda shugaban jamhuriya yake nan yana yi, aski ya zo gaban goshi a faɗin ƙasar nan tamu. A yanzu da nake muku magana, yana jihar Diffa, gabascin Nijar, iyaka tsakanin Najeriya da ƙasar Chadi. A cikin shirin na yau jama'a, zan koma baya kaɗan in faro daga jihar Agadas har zuwa ita Diffa. Jama'a, muna cikin wani abu na tarihi a yau. Tarihi ne wanda ba za mu manta da shi ba. Kullu yaumin mukan gaya muku a cikin shiri daban-daban da muka yi a cikin makonnin nan biyu, shiri na Mu Lura Mu Gane da shirin To Kaji. Mun shaida muku cewa ba mu taba ganin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ba wanda ya ɗauko mota daga Cap a can capital birnin Yamai, ya ratso gari gari gari, ƙauye, karkara, har ya isa arewacin ƙasa, ya isa can iyaka tsakanin Nijar da Algeria, kilomita 15 kawai tsakaninmu da ƙasar Algeria. Abin mamaki ne. Seyni Kountché ya yi lokacinsa, amma bai yi irin wannan, bai yi haka ba. A'a. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin To Kaji. Zan fara da jihar Agadas. A kwanakin can na sa muku wani sauti inda a cikin Sahara shugaban ƙasa ya ga wani aka fito aka tarbe shi, ashe dai bayin Allah Fulani na wannan yankin ne suka fito kan titi suka masa tarbo. An yi kirana, an ce dan Allah a sake sa muryar wannan Bahullatanar wadda ta yi bidiyo, wato ta yi murna da shugaban ƙasa zai zo, ya ba ta hannu har ya mata Fulanci.
Allah sabbinane Cani. Rammo ɗo, rammo ɗo yeeso, rammo ɗo yeeso. Rammo ɗo yeeso, rammo ɗo yeeso, rammo ɗo yeeso, njehe, njehe. O jippaake kacce. Jippaake, la ilaha illa. Min ay mi huli hakka ñaare kay no e mbaɗane Allah. Ɓe Cani. Yara tele tan ko. Sai Cani, sai kayi. Sai Cani, sai kayi, sai Cani. Sai kayi, sai kayi. Barka Cani, barka, barka, sai kayi, barka, barka, ça va wallah. Ayo, ça va. Nan ɗuɗɗo albarka. Ɗuɗɗo albarka, ɗuɗɗo albarka, ɗuɗɗo albarka. Allah ya sabbina, Allah baka. Amin, amin. Amin, Cani, amin. Amin, jam sago. Allah baka iko, Allah baka nasara, Allah baka jam sago. Allah bada sa'a, Allah bada sa'a. Allah yaare yeeso, Allah yaare jam. Ngoore mo, ngoore mo dilla, ngoore. Ngoore mo, Allah yaare yeeso, Allah yaare jam. Allah hokke sa'a, annabiijo, Allah yaare jam. Allah yaare yeeso. Sai Cani, Allah kiyaye. Allah kiyaye hannde. Allah kiyaye, Allah bada sa'a, Allah bada sa'a, Allah kiyaye. Allah kiyaye ku, Allah kare ku, Allah kare. Nan Ruɓɓo Albarka. Ruɓɓo Albarka, Agadez, jihar Agadez. Ruɓɓo Albarka. Eh, Ruɓɓo Albarka. Jihar Agadez. Jihar Agadez, jihar Agadez. Helli kanyol han fayno hokku en jungo njeena. Ina mi hokku mo jungo gaba ɗaya.
To kaji, a ranar asibiti na gaya muku, na ce shugaban ƙasa a jihar Agadez ya yi wani abin mamaki, shine ɗaukar mota har zuwa iyaka tsakaninmu da ƙasar Algeria, kilomita 15 kawai tsakaninmu da Algeria. Akwai na farko inda ya tsaya shine garin da ake ce ma Assamaka, inda muke da rundunar sojoji kuma al'umma na nan. Nan ma abin mamaki ne. Wani ɗan uwana ya yi magana da Abzanci, ya ce tun da Allah ya yi shi da Abzanci magana, bai taba gani ba shugaban ƙasa ya zo Assamaka. Abin ya ba shi mamaki. Ku saurare shi.
Assalamu alaikum, za groupe Tanar. Kai, kai, kai. Est-ce que daga tarikh Niger, daga tarikh Niger, ketnet le président askal was Assamaka?
Daɣ ttarix n Niger ketni taska illi président iskal izika tḍarna da Assamaka. Ha? Manati? Kay, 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 kay. Ha, shani. Ha, shani. Shani, tmutikku tegada. Tmutikku tegada tekteb daɣ ttarix. Wallahi, ar tekteb daɣ lkitab la girgam wa zuwar. Histoire, histoire dɣas tekteb. Artoy gada wa wurkala, wurkala, ça c'est du jamais vu. Wurkala tawani, c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. C'est pour la première fois dans l'histoire Niger atiga président artois. Pour la première fois. Ktebat وركلا تيغا président, وركلا زكا président دغ أسمكا. أسمكا وركلا président دغ الدنيا. وركلا. هاي شاني، شاني، تمتكو تيغادا، تمتكو تيغادا غاسنت تستتيغا، إنجس غاسنت، غاسنت، وركلا تتيغا président دا Niger. وركلا تيغا président اسكاليغا تمتكو تشات نتا.
To kaji, Assamakar da ake faɗi, ni na yi farin ciki ƙwarai da gaske saboda a cikin tafiyar akwai abokin aiki na mai aiki a gidan talabijin ta Nijar, sashen Hausa, Alhaji Bizo, ya yi rahoto shi kan kansa. Bahaushe, abokina, ɗan uwana, wanda watakila bai taɓa shigo Sahara ba, Allah ya sa a yau ya shigo Sahara, ya ga Assamaka, ga shi iyaka da Algeria kuma a cikin mota. Na fidda shakka gobe idan wani ya mishi zancen ƙasar Nijar, Alhaji Bizo zai mai da martani ya gaya masa gaskiya. Ga rahoton da ya yi bisa kan zuwan shugaban ƙasa a wannan yankin, musamman Assamaka.
Ƙamnar 'yan ƙasa suna ɗaya daga cikin kyawawan halayen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, halayen da ya yi amfani da su domin gudanar da wannan babban zagaye, babban rangadi a cikin faɗin ƙasar nan ta Nijar baki ɗaya saboda ganawa da al'umma. A nan muna a garin Assamaka, gari wanda yake da nisan kilomita kusan 200 daga garin Arlit, kilomita fiye da 400 daga garin Agadez. Garin Assamaka bai taɓa samun ziyara ta wani shugaban ƙasa ba na Nijar a duk tsawon lokacin da garin yake. Wannan shine karo na farko. Shi yasa wannan tarbe na karamci da mutunci da girmamawa ya tabbata ga shugaban ƙasa, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Daga Assamaka, shugaban ƙasa ya wuce har ya zo a garin Din. Garin Din gari ne wanda tsakanin shi da iyaka da ƙasar Algeria bai wuce kilomita 15 ba. Amma shugaban ƙasa ya nace sai ya zo a garin saboda akwai 'yan Nijar da ke nan suke buƙatarsa, suke begensa, suke alfahari da shi, suke son su gan shi ido da ido. Ga kuma yadda suka tarbe shi.
To kaji, 'yan magana ke cewa, ko da yake ni na fi son wani lokaci in ce Hausawa ke cewa, matsoraci baya zama gwani. Wannan wurin da shugaban ƙasarmu ya je, billahi lazi la ilaha illa huwa, ku tambayi 'yan Nijar waɗanda Algeria take korowa. Kuna tune da irin dubabban Afirkawa, ba 'yan Nijar kawai ba, wanda Algeria take turo ƙeyarsu a gida, musamman a jimbugo su a jamhuriyar Nijar, nan ne wurin Assamaka nan da wannan garin da ake ce ma Din, wanda wato aka ziyarta kilomita 15, nan ake zubo su a ƙyale jamhuriyar Nijar ta ɗauki nauyinsu. Yanzu tsakaninku da Allah, kun yi tsammani Mun samu shugaban ƙasa wanda zai tashi a cikin mota, ba ma cikin helicopter ba, ya je har wannan garin. Abin da mamaki. Allah Ubangiji ya tsare mana shugaban ƙasar mu. Da ya ida da jihar Agadas, ya kamo hanya zuwa jihar Damagaram a cikin mota. Wato ya samu rakiyar magabata na jihar Agadas har iyaka da jihar Damagaram, daga bakin Adarbisa har Tanut. Shugaban ƙasa ya isa a Damagaram, jihar Damagaram, inda aka masa babban tarbo kamar haka.
Inda ka hanga sai ka kai, shugaban ƙasa Janar Tchiani. A'a, sannu da aiki, shugaban ƙasa Janar Tchiani. Shugaban ƙasa Janar Tchiani. Shugaban ƙasa Janar Tchiani. A da aikin nan, kifin da ya burge ni. Kuma ga kirkin Allah.
To ai dai kun ji kakaki. Kakaki dai da an ji shi an san an shiga gusumcin Jamhuriyar Nijar. A Damagaram shugaban ƙasa muhimmin tarbo ne ya samu, ba zan dawo ba bisa saboda duk inda ya bi ɗan adam ne, masha Allahu, ya fito ya tarbe shi. Al'ummar Damagaram kaf baki ɗaya ta nuna farin ciki. Shugaban ƙasa ya yi wani babban mitin a filin ƙwallon ƙafa na Damagaram, wanda tabarkalla al'umma ne suka fito na Damagaram. Amma abin da zan sa ƙaimi bisa kanshi, saboda ba na so in ɓata lokaci, ina so in kai har ƙarshen ziyararsa har can inda yake a Diffa yanzu, sabili haka nake takaitawa. A Damagaram muhimmin abu wanda ni dai a ganina Damagarawa ya sha musu kai shine al'amarin matsalar ruwan sha. Ku da kanku kun san tun da Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta, jihar Damagaram tana ɗaya da cikin jihohin ƙasar nan tamu wadda take da matsalar ruwa na sha. Wai ƙasar ce babu ruwa, kuma mulki daban-daban suka zo, saboda ruwan kamun a same su sai an zuba kuɗi fa dafaffai da yawa. Ba abin da ba a yi ba. An yi kiran 'yan Cana, Tanja ya zo ya yi matuƙar ƙoƙarinsa, kowa ya zo ya ɗan ƙoƙarinsa, amma har yanzu Damagaram tana cikin matsalar ruwa. Abdurrahman Tchiani ya ce fa zance ya ƙare. To kaji, za a zuba kuɗi miliyan 100,000, miliyar 100 kenan, domin tabbatar da ruwa a jihar Damagaram. Ya ɗauki wannan alkawali ga Damagara, kuma kowa ya gani a talabijin. A lokacin da Prime Minister, ministanmu na kuɗi, ya sa hannu bisa kan yarjejeniya ta zuba wannan kuɗin domin a fara aikin tabbatar da samun ruwa a jihar Damagaram da kewayenta. Wannan shine babban abin da na riƙe musamman a Damagaram, saboda idan ba ruwa ba rayuwa. Lokacin nan ne shugaban ƙasa ya gangara ya tafi a jihar Maraɗi. A jihar Maraɗi ma ya tsaya wuri daban-daban daban-daban. Na tsamo ɗaya daga cikinsu, inda al'umma na Katsina, musamman Tasawa, Katsina ta Nijar, suka yi dafifi suka fito, su ma suka ce sun yi murna da zuwan shugaban ƙasa. Suka ce ba su taba ganin shugaban ƙasa irin wannan ba, ba su taba ganin shugaban ƙasar da ya taso ba ya yi ziyara kamar irin wannan. Ku saurari wannan bawan Allah a nan Katsina ta Nijar, musamman a Tasawa.
A ga shugaban ƙasa yana rangadi haka, mun daɗe ba mu gane shi ba. Kuma yau rangadin ga da yake ciki, za ya shiga gunduma-gunduma ya nemi menene wa'annan 'yan ƙasa ke ciki, saboda bai rada abin da 'yan takarda ke kawo mishi ba. Kuma wannan ne ya zamanto gare mu farin ciki, saboda yana iya toucher du doigt abin da population kin shi take ciki, gani ya kori ji. Kuma abin da za ni karawa, Shi ne za ya gaya ma su kuma jama'a shi menene gurin shi.
Yau mu nan garin Tasawa muna babban murna, kuma mun ji daɗi sosai da Allah ya ba mu sadauki, kuma Allah ya ba mu magabaci na gari. Tun ba mu da yau da shekara 60 Nijeriya bai san daɗin duniya ba, bai san yadda duniya ba ma take ciki. Sai yanzu muka fara gane gaskiya kai Allah ya kawo mu wani bawan Allah, bawan Allah wannan wanda ya san Allah ya san annabi, ko ba gaskiya ba? Saboda yau dai ni shekara ta yau shekara 66 gare ni kenan. In na san wani abu, in ma ban sani ba, na san wasu abubuwa dan da wayo na har aka kawo 72, na san abin da kenan. Hakkun ce kare ya kai ba a samu wani ba wanda zai jarabta yanda Niger za ta tahi da kishin kanta baya ga Tchiani kinga. Yau mu Tasawa, tsakani da Allah, yau mun ji daɗi, mun gan shi yau zai shigo Tasawa ya iske mu, tun muna ganin shi daga nesa. Babu wani shugaban ƙasa wanda ya taho tun da garin Yamai ya zo diya cikin ƙasar ga bisa mota, ba bisa jirgi ba, baya ga Tchiani. Sai Tchiani. Ko kun ce ya yi dai bakin iyaka abin da yi, amma bai kai ga Tchiani ba, tsakani da Allah wannan ne.
To kashi, wato al'ummar Tasawa kenan, wata baiwa Allah ce da wannan bawan Allah. A nan Maraɗi, shugaban ƙasa ya yi muhimmin jawabi zuwa ga Maraɗawa. Wannan jawabin da ya yi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na gutsuro muku kaɗan daga cikinsa, musamman wajen shafin al'amarin tsaron ƙasa.
Matsala ta farko ita ce ta tsaro, amma da yardar Allah, mallamai da sarakuna da sun ka kama ana ta addu'a kullum dare da rana. Sojawa da sun kai tsayin daka, yau ina ji abin nan ya bar zama, ya bar yin tasiri, yana ga ja da baya, kuma da raida Allah karewa zai yi kwata-kwata, wadda ko kayan ka ka aje wasu ba wani zai zuwa ya ɗauke su ba, bale ya tare hanya, bale ya tare hanya, bale ya shigo gari ya yi satar mutane wadda ake satar dabba, bale ya zo ya tari dabbobin wani da ya yi shekaru da shekaru da wani bi na gado ne ma, ya tahi ya saida su a walakaice. Wannan muna tsammani tsayin dakan da jami'an tsaro sun kai da addu'a da ake gayi, mallamanmu da sarakunanmu da ku duka 'yan ƙasa, za mu gani ƙarshen shi. Gwamnati ya ɗauki matakai, zai ɗauka soje, ya ci gaba da ɗauka soje, wadda in ya kai a kawa soje ko ina, in ya kai a kawa soje ko ina, za a kawa su insha Allah, wadda wani bai tasowa da wata gunduma ya shigo ƙasarmu da niyyar cuta dan yana riƙe da bindiga, tunda bindiga zai gani tana fuskantar shi insha Allah. Kuma na san muke da nasara dan muke bisa hanyar Allah insha Allah. Bayan an ɗauki soje, matasa ga sunan kuna jin su. Sai an ce soja ko matasa ne, yan shekara 20 zuwa abin da ya yi sama zuwa wajen 25, matasa ga sunan. Yau in an ce ɗauka za a yi 40,000 ana samun su nan wurin ga a wace. Kenan mun ɗauki soje, mun ɗauki jami'an tsaro, ni zai kamata a yi? A ba su horo, a sai musu makamai waɗanda za su aiki su kare ƙasa, su kare 'yan ƙasa. Wannan insha Allah shi ma zai tabbata da raidar Allah. Abinci kun gani bana da bara ba a ce ba gwamnati mun karye a ɗora mu. Shine ga nasaru, ga nasaranci ana cewa période de soudure. An sa muna wannan cikin ƙwaƙwalwa don kan mu dogara da Allah, mu dogara da kanmu. Mun mai da kanmu marayi ɗan bara, da lokaci ya yi sai a ce gwamnati mun karye a ɗora mu. Gwamnati shi kuma da abin da ke gare shi a sai hatsi sako jika 25, A saida ma 'yan ƙasa jika 13, wani bi a raba. To Allah ya raba mu da wannan nauyi. Shi yasa damanar bara da damanar bana Allah ya sa musu albarka. Kuma muna jin Allah zai ci gaba da sa muna albarka cikin damanin nan masu zuwa, insha Allah, in dai mun riƙe adalci da gaskiya cikin aikin da muke yi kullum. In an ce adalci, ba shugabanni kawai ne ba adalci, ɗan ƙasa ma ya yi adalci ga ƙasar shi, tunda akwai alhakin ƙasar shi bisa wuyan shi. Yanzu da Jiratawa na hito, 'yan Makka wagga da kun ka sani, 'yan Makka bana ton 23,000 sun kai cikin wata 8 sun ka saida su. Ita kawai 'yan Makka wannan fiye da miliyar 2 sun ka saida na 'yan Makka. Mai wannan arziki ina zai yunwa? Na tardo Kabiru Bakwai ya fara taye shinkafa, ya ce mai alhamdulillah, na ga sakuna, na ga masu gujiya, na ga masu wake, na ga masu banan, ayaba ko tule-tule, ga sunan babu zancen yunwa, yunwa ta ƙare. Kiwon lahiya, CSI 15 za a yi nan, ba wani abu ba, don kula da lahiya. Akwai hôpital de référence, an yi wurin da za a sa na'ura wadda cuta komi karamcinta cikin jikin ɗan adam za ta gwadowa, ta ce ga cutar da ke gare ka, ga inda take cikin jikinka. Yanzu abin da ya kamata a yi cikin sauƙi zai zo ba.
To kaji, kun san duk inda ya je shugaban ƙasa, bayan da ya ma al'umma jawabi, yakan sadu da jami'an tsaro, yakan tafi babban kamfani saboda ya ƙara jinjina ma jami'an tsaro da sojoji musamman bisa kan jan aiki da tsaron ƙasa da suke. Kun san Maraɗi, Maraɗi wato sojawa ne da jami'an tsaro wanda muke da iyaka da ƙasar Najeriya. Ya ce babban kamfanyan garin Maraɗi, wannan babban kamfanyan na garin Maraɗi, shugaban ƙasa ya tara dukkan jami'an tsaro da sojoji musamman, inda ya musu jawabi da Faransanci. Ba zan sa shi ba, amma na saurare shi saboda mahimmanci shi da wani irin wasu ababe da shugaban ƙasa ya faɗi na tsamo, na ce zan takaita kaɗan in fasara muku. Shugaban ƙasa da ya jinjina musu hannu, ya kai musu godiya tashi ta musamman da ta gwamnati da CNSP, ya kama jami'an tsaro sojojin jihar Maraɗi godiya ta musamman ta al'ummar Nijar bisa jan aiki da tsaron da suke ma bayan Allah. Ya ce ya ji duka irin hare-haren da ake kawo musu da irin abin da ake yi. Ta wannan ce shugaban ƙasarmu ya jawo hankali sai ce zan tuna muku nan kusa da ku, kusa da ku a Najeriya, musamman a garin Sokoto. Kun san yayi wannan jawabin ne a yankin Katsina Gobir ta Nijar. Ya ce a nan kusa da mu a Sokoto, Najeriya, an yi wani zaman taro musamman wanda na taba zancensa. Zaman taro na musamman wanda ƙasar Faransa ta yi, ta kiro karnan farauta namu masu cin amanar ƙasarmu domin a duba ta wace hanya za a ji ma ƙasarmu. Wannan taron da aka yi sa, waton ma'aikatar leƙon sirri ta ƙasar Faransa ta yi kiran wannan zaman taron. Halartar shi ne wani ɗan Nijar da ake ce ma na mata Kursinga da wanda ake ce ma Abdallah Horo. Su ne aka yi kira, shugabannin 'yan ta'adda ne, waton aka yi shawara da su domin a gani ta wace hanya za a biyan su, su tashi su dinga kawo hari ga bututu namu na baƙin mai. To taron dai bai aiho abin kirki ba. Da aka yi sa, su Faransawa suka gani cewa 'yan ta'adda waton abin alawuskin da suka ce a basu yayi yawa. Mafari kenan Faransawan suka yi watsi da su, sai suka gangara suka je suka tuntuɓo waɗanda suke ta'addanci a arewacin ƙasar Mali. Su ne aka yi kira kuma aka yi zaman taro da su, suka amince da ɗan alawuskin da aka tsaida domin su ci gaba da kawo hari ga waton bututunmu. Wannan harin da ake niyyar kawowa wanda muke kallon su kar, in ji shugaban ƙasa. Waton hari ne wanda za a kawowa da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Faransa wanda suke nan a ƙasar Benin zumbige. Wannan kuma tare da wani ɗan ƙasar Faransa wanda ake ce ma Toma Yazo a lokacin, wanda yake Abuja, Najeriya. Amma shi wannan Tomakin da ya gani jamhuriyar Nijar mun gane da sirrin da duk abin da suke kulle-kullen da suke, ya tashi ya ƙaura ma daga ƙasar Najeriya sai ya koma ƙasar Turkiya. Can ƙasar Turkiya yake, mu kuma muna ganin su kar, mun san abin da suke kullawa. Kuma in sha ma Allahu shirye muke, duk kulle-kullen da suke, kokowar da muke ta ɗiyaucin mu ce domin mu tsirar da kanmu, mu hudda kanmu bisa kan mulkin mallaka wanda suka waton suke mana shekaru aru. Ya ce shugaban ƙasa, menene laifinmu da ƙasar Faransa take amfani da wannan 'yan ta'adda? Laifi ɗaya ne, saboda a yau mun lashe takobin cewa mun gaji da ku, ba ma son taimakon ku, ku shafa mana lafiya, mun isa kanmu da kanmu, da mu da sojojinmu za mu ceci ƙasarmu, da sojojinmu za mu yi tsaron ƙasarmu. Mulkin mallaka da kuka yi, waton abin da kuka mana, taimakon da kuka ba mu, kuna riƙe da mu tun shekara 130. Shugaban ƙasa ya ce wannan ya ƙare, yanzu mun isa kanmu, za mu ɗauki kanmu, za mu ci da kanmu, za mu tsare kanmu. Wannan ababen duka shugaban ƙasa ya faɗi gaban sojoji na jihar Maraɗi. Na gani ya cancanta ne in yi magana bisa kansa a cikin filin Tokaji, saboda na gaya muku zai yi magana. Jihar Maraɗi ba ta nesa da Najeriya. Yanzu bayan da ya ida da jihar Maraɗi, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya sake dawowa waton a Damagaram, inda nan ne daga nan ya tashi kuma ya wuce zuwa jihar Diffa. Jihar Diffa ita ce jihar da ke gare mu ƙololuwar gabashin jamhuriyar Nijar, iyaka tsakaninmu da ƙasar Chadi da ƙasar Najeriya kuma. Kun san Najeriya muna da iyakoki barkatai. Wannan ita ce iyaka wadda can waton gabashin Nijar wajen su Borno da sauransu. Can ne shugaban ƙasa ya isa, musamman a jiya an masa tarbo na musamman a shigarsa a cikin wannan jihar. Ku saurari tarban da aka masa.
Oh, araŋ ma suuru fa. Restez, restez, ne bougez pas. Restez, s'il vous plaît.
To kaji, a daidai lokacin da muke gabatar da wannan shirin, shugaban ƙasa yana ci gaba da ziyararsa a wannan jihar ta Difa. Allah Ubangiji ya sa a ƙare lafiya. Za ku gani watakila a bisa yanar gizo, abokai 'yan gwagwarmaya na bisa yanar gizo za su sa muku kaɗan watakila a lokacin da nake magana ma watakila sun sa abin da ake gabatar da shi a Difa. Bayan Difa, shugaban ƙasa zai dawo a gida, musamman a Capitale, Yamai ta Kapitan Salma, babban birni. Tuntuni waton gwamnan jihar Yamai da kuma waton mayar na garin Yamai sun yi kiran zaman taro. Birnin Yamai suna nan tsaye, za su yi ma shugaban ƙasa babban tarbo, za su nuna cewa su ne capital. Haka ne, saboda sun ga abin da aka yi cikin sauran jihohi, suka ce su ma in sha Allahu Za a tarbi shugaban ƙasa. A ran nan kad kowa ya ce a tafi kasuwa, za a rufe kasuwa. Babu duk mai yin wani al'amarin cefanansa ya yi sa jajiberin zuwan shugaban ƙasa, saboda kasuwa za a rufe, makarantu za a rufe, haka dai suka ce. Ku saurari wakilin ƙungiyar da ke kula da tarban shugaban ƙasa a birnin Yamai idan ya dawo.
Mutanen Yamai, yanzu abu yana wajen ku, kuma mun san ku. Mun san Yamai akwai kishin ƙasa gare ku, kuma mun san kuna son shugabanninku na CNSP, au premier rang le président de la République. Yadda kuna gani yau mu hadu, akwai ƙungiyar malamai, akwai ƙungiya na matasa, akwai ƙungiya na 'yan mata, akwai ƙungiya kuma na zawiya. Kenan ana iya cewa sallah ne gare mu. Tarbon nan da muna nan da shirya, insha Allahu abun da muna so gare ku shine babu kwana. Babu kwana. Kun gani ko ina, ko an ce minuit ne, mutane ba su kwana. Yadda mun san ku tun baya escadrille, muna so insha Allahu nan zuwa lokaci kadan shugaban kasa yana zuwa Yamai. Kenan muna so 'yan kasuwa su san da ran nan babu kasuwanci in ba mun kai shi gida na. Kuma 'yan makaranta su san babu abu sai in mun kai baba gida. Matasa su san da babu fada sai an kai shugaban kasa gida. Kenan ku shirya.
To kaji, fatan da muke ɗaya ne, Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasa ya ida wannan ziyarar lami lafiya. Allah Ubangiji ya tabbatar da ya iso birnin Yamai gida lami lafiya, an masa tarbo na musamman. Jama'a, na gode, Allah saka da alheri. Bisa kan mahimmancin lokacin da kuka ɗauka domin ku saurari shirin da nake ɗauke da shi na Tokaji a yau, wanda ya kasance musamman bisa kan wannan ziyara ta shugaban ƙasa a wato faɗin ƙasar nan tamu ga baki ɗaya. Tarihi ne, saboda shi ne muka ɗauki lokaci na musamman saboda wannan. Allah nuna mana ranar Asibici a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Za mu dawo kaɗan a ciki mu shigo cikin sauran labarai. Jama'a, a madadin Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, producer nawa, da kuma sauran manajoji daban-daban na kamfanin da ke gabatar da wannan filin, Muhammad Ataka daga nan Amurka nake cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Asibici a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.